Aliyu Abubakar Aliyu da Madami Maradun ba ciyaman na UBA na ba da ilimi bai ɗaya, ya ɗauki sanya wannan karatu a kowace rana da misalin ƙarfe 6 zuwa ƙarfe 7 na kowane yammaci. Muna masa addu'a Allah subhanahu wata'ala ya tsare masa wurin aikinsa, kuma Allah ya taimaki gwamnatin jihar Zamfara. Sannan akwai kafofi kuma waɗanda Albayan su ma suna sanya wannan karatu na malam.
Social media.
Social media kai tsaye, Albayan social media suna sanya wannan karatu na malam kai tsaye.
Makhluk.
Al-Makhluk su ma suna sanya wannan karatu a yitan da misalin ƙarfe 11 na dare sukan sanya wannan karatu na malam, su ma Al-Makhluk social media, Allah ya saka musu da alkhairi. Sai FM Zamfara, ko in ce FM ta nan garin Gusau, wanda Honorable Commissioner Abubakar Esfawa Dambo, wanda ya ɗauki nauyin karatun malam tun daga farkon sai fara wannan tafsiri har zuwa ƙarshe, insha Allah, da misalin ƙarfe 5 zuwa 5:30 na kowane dare idan Allah subhanahu wataala ya kai mu. Kun ga gabar da ake gabatar da sahur, a daidai wannan lokaci ake sanya wannan karatu. Mune masa addu'a, Honorable Commissioner, Allah ya tsare muku wurin aikin ku, kuma Allah ya taimaki gwamnatin jihar Zamfara, Allah ya tabbatar da mu akan aminci. Kuma insha Allah yanzu malam ya riga ya zauna tare da alarammansa Malam Anas Yusuf, insha Allah za su ci gaba da ɗaukar da soma wannan tafsiri din. Malam, bismillah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa masu girma, masu daraja, ina muna sallama ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan rana a cikin wannan wata mai alfarma. Yau muna ainihin Talata, 4 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam 1443, wanda ya daidai da ainihin 5 ga watan 4, miladiyar Isa ɗan Maryam ya inganta 2022. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sanya mu wannan karatu namu albarka, sannan muna roƙon Allah ya sanya mu rayuwar baki ɗaya albarka. A karatun mu jiya muna nan dai har yanzu cikin wannan sura wadda take Makkiya, Suratul Zariyat. Kuma muna nan dai a cikin sharhin malamin mu tafsirul Qur'an Karim na malamin mu Sheikh Muhammad Ibn Salih Al-Uthaymin rahmatullahi alayh. Muna nan inda malam ya ɗaukoro muna bayani akan ladubba ko kuma fa'idodi masu girma akan abin da ya shafi magana ta sallama, akan gaban magana Annabi Ibrahim alayhi salam na sallama da mala'iku suka yi masa, kuma ya ba su ansa da sallama shi ma. To malam ya ce abu na takwas, wato mai da sallama wadda mutum ya yi da ku kayo dakon sallama. Ya ce idan wanda ya dakon sallama zuwa ga wani ya zo wurin mutum ya ce wane yana maka sallama, sai ya ce alaika wa alaihi salam. Kai da ka kawo kayo dako na sallama din, kai ma aminci ya tabbata gare ka, shi ma aminci ya tabbata gare shi. Haka ake buƙata ka faɗa ga wanda ya kawo ma gaisuwa ta wani. Malam ce wa in shaita, in kuma ka so, kana iya ce masa alaihi salam, amincin Allah ya tabbata gare shi, ay alal ladhi hamala, akan wanda ya azo ma ita sallama, ya aiko ma saƙon sallama din.
Amma idza kana mahmulan bi kitabatin, yani bi kitabati insan kataba laka kitaban, iya dan saƙon da aka kawo ma na sallama rubuce yake, mutum ya zo ya kawo ma sako na sallama, kuma sai ya zan cikin rubutun nan wato an yi sallama, kamar ga sallama ga rubutun ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malaka fa in kunta turidu an tujibahu bi kitabin farudda alaihi bi jawabika. In kana son ka bashi ansa da rubutu kamar yadda ya baka da rubutu, to zaka bashi ansa da rubutu ka ce a kataba ilayka insanun kitaba, ya ce ga misali kan mutum ya rubuto maka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, kama zaka rubuta masa wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh a rubuce. Kamar yanzu ga abin da yake na zamani, irin wayoyi da muke amfani da su, mutum ya rubuto ma assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, to kai ma ka bashi an zakara ka ci gaba da ba da bayanin da ya yi ma. Sallama ya fara, ita ya fara yi, sannan ya fara bayaninsa. Kai ma abin da za ka fara yi masa farko, ka bashi ansa da sallama da ya fara yi maka. Ina ba ta mun fahimta. Ya ce qara'atu kitabaka, sai ka ce na karanta rubutunka, wa fahimtu ma fihi, kuma na fahimci duk abin da ka rubuto, amma abin da zaka fara da shi shine sallama. Wal jawabu kaza wa kaza, ansa abin da ka tambaye ni kaza da kaza. Wa aktharun nas al'an, malaci mafi yawan mutane a yanzu a wannan zamani, la yahtamuna bi hadha, ba su himmantuwa da mai da sallama idan an rubuto musu. Akwai wani kure ma da ake yi, za a ga mutum ya rubuto ma salam, shikenan SLM, shikenan waya ma sallama, bai iya cika sallama din yasa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, saboda aikin shedan kada a samu lada sai ga an takaita SLM. Wannan kuskure ne. Abinda addai ka rubuta assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, sallaman nan da zaka rubutawa ta fi lada bisa ga jawabin da zaka yi gaba. Amma kana ya tsaka ka rubuta jawabi mai tsawo, amma ki sallama ga an rena ta, sai a sa SLM wai saboda ka a bata lokaci. Wannan kuskure ne kuma aiki ne na Yahudawa, sai mu nisanci wannan. To shine ma ya ce sai ka rubuta masa sallama ya rubuto ma wajen wato a bashi ansa. Yace mutane ba sun kasance suna sakaci da wannan. Za a ga mutum yana rubuta jawabi, farko abin da zai sa assalamu alaikum wa rahmatullah, hadha tayyib, lakin alladhi sallama alayka, shi wanda ya ma sallama yuridu jawaban, yana son ansa, ba kai ka sai da ba da jawabi ba. Fa qul jawab, in ka ce ansa suka ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, ka fara ba da ansa sallama din, sannan ka ce wa sallani kitabuka, littafinka ya zo mani, au qara'atu kitabaka, kuna karanta littafinka, wa fahimtu ma fihi, na fahimci abin da a ciki, wa hadha aljawabu, wannan ga ansa abin da ka tambaye ni, wa tujibu bima sa'alaka, ka bashi ansa abin da ya tambaye ka. Wa idza kana la yahtaju ila jawabin, idan ko magana ba ansa ce take buƙata ba, mithlu an yakuna shakhsu kataba ilayka kitaban, kamar mutum yanzu ya rubuta maka wani rubutu, yukhbiruka bi khabarin la yahtaju ila jawab, yana baka labarin wani abu, kai yake ba labari ba an sake buƙata daga wurinka ba. Fa huna idza qara'at alkitab, to a wannan gaba, a irin wannan yanayi idan ka karanta abin da ya rubuto ma, fa qul alayka assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, la aqulu wujuban. Malati zaka ce masa alayka assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, ba dole ba ne sai ka bashi ansa din da sallama din, saboda mi shi ba buƙata ansa yake yi ba. Amma in ka samu masa alayka assalam wa rahmatullahi ka kyauta, da anna sahibika lan yasma, saboda shi bai ji ba, ba ansa yake buƙata ba. Amma kai kana nan tunda ya rubuto ma a rubuci sallama, sai ka ba da ansa sallama din ko da baka rubuta ba, kai abin da shari'a ta ce. An fahimci wannan ko? Lakin ala sabil istihbab, malati wannan mustahabi ne. Rajulun da'a laka bi dhahril ghaib, mutum ne ya maka addu'a can ɓoye, kai ma fad'u lahu anta bi dhahril ghaib, kai ma kai masa addu'a bi dhahril ghaib, saboda ya rubuto assalamu alaikum wa rahmatullah, kai ma sai ka ce alaikum assalam wa rahmatullah, ko da shi bai ji ba, yayi ma kai ma ka mashi duka addu'a ko Allah zai karɓe ta. Wannan a taƙaice kenan abin da malam ya koro muna na ladubba na ita wannan sallama wanda Ibrahim yamma mala'iku ko kuma suka fara yi masa ya ba su ansa. Sai malam ya ci gaba da koro mana ayoyi da ke cikin ita wannan sura, inda Allah ke cewa qala fama khatubukum ayyuhal mursalun. Yanzu ga Ibrahim nan muna gani alayhi salam, ga mala'iku nan zaune, ga abin da ya faru tsakaninsu na sallama. Sai ya ce musu fama khatbukum ayyuhal mursalun, shi mi Allah bayan ku ya ko nan wato manzanni. Yanzu ya fara gano cewa ga matsayinsu, Dan can da aya ce qaumun munkarun, a qalu salaman qala salam, sai ce qaumun munkarun. To amma yanzu ya gano su ko su wane ne. Dan faraga ila ahlihi
فجاء
faja'a bi ijlin samin, ya ji ya kawo musu dan akuya ko dan maraki gasashe. Ya ga cewa falamma ra'a aydihum la tasil ilayhi nakirahum wa awjasa minhum khifa. Da ya ga hannunsu ba su kai ga abincin, ga ka kawo mutum abinci ya kici, to nan sai fara jin tsoro. Qalu la takhaf, suka ce kaka ji tsoro. Wa basharuhu bi ghulamin alim, ko inna nubashshiruka bi ghulamin alim, suka mai bushara. To da jin bushara da jin sun kici abinci ya gano waɗanga ba ordinary mutane ba ne. Shi yasa ya ce fama khatubukum ayyuhal mursalun, yanzu to ku bani labari, me Allah labarin taho koje na ya ko ƴan manzanni. An bayyana ko? To shi ne ma ya ce alqa'ilu ma khatubukum huwa Ibrahim alayhi salatu wassalam, wanda ya wannan magana cewa me Allah labarin ku shine Ibrahim. Ai ma sha'anukum, me kuke ta yi tare da shi ya ku ɗan manzanni? Wa humul mala'ika, kuma ya gano yanzu mala'iku ne. Qalu inna ursilna ila qaumin mujrimin linursila alaihim hijaratan min tin. Suka ce ai mu an aiko mu ne zuwa ga wasu mutane mujrimai mabannata a bayan ƙasa. Ba su da aiki a bayan ƙasa sai banna, ba su da aiki a bayan ƙasa sai fasadi, sai lalata, sai abun banza. Wurinsu an ka aiko mu, mun biyo ne wurin ka mai ma sallama, mai ma ga bushara, kuma sannan mu ce zuwa ga wancan mutane. Da mi an ka aiko mu zuwa gare su? Linursila alaihim hijaratan min tin, dan mu aika musu wasu irin duwatsu na laka, kuma lakan nan ba ɗanyen laka da ka sani ba, busassa. Duk inda aka samu laka aka ƙona ta iyaka ƙarhi annan. To mu za mu jefa musu duwatsu na laka busassa. An fahimci wannan ko? To shine malai ya ce ya'ni arsalana Allah, Allah ne ya aiko mai girma da ɗaukaka, li'annahu min al-ma'lum, malai ce domin abu ne wanda yake sananne, annahu la yursilu ahadan min al-mala'ika illa khaliquhum, ba mai aika wani daga cikin mala'iku sai mahalicin su shine Allah. Ila qaumin mujrimin, suka ce zuwa ga wasu mutane waɗanda suke mabannata, ay zawi jurmin azim, ma'abuta zunubi, ma'abuta laifi mai girma. Ala wanda laifi ne mai girma? Malaci a saurara, wannan laifi mai girma wa huwa liwat, shine liwadi. Abinda ake ce ma liwadi, namiji ya zo ma namiji, Allah ya kare mu.
Amin.
Malam da kansa ce wal iyad billah, Allah kamar tsari da wannan mugun dabi'a.
Amin.
Fa innahum kanu yatuna rijal, su mutanen da aka aiko mu zuwa gare su sun kasance ba su da aiki sai namiji ya zo ma namiji, wato namiji ya mai da dan uwa ne mace, shahwatan, da sha'awa irin wanda ake namiji kai ga zuwa ga mace, to zai yi sha'awa zuwa ga dan uwansa namiji, min dunin nisa, koma bayan mata. Fa ya'tuna ma lam yukhlaq lahum, sai su zo ma abinda ba a halicce su don wannan ba. Ba a halicce namiji dan ya zo ma dan uwansa namiji ba, an halicce namiji ne dan ya zo ma ƴan uwarsa mace. An banci wannan? Wa yad'una ma khalaqa lahum, sai wa yad'una, sai su ba ma khuliqa lahum, abinda an halitta musu na mata. Kama qala lahum nabiyuhum Lut alayhi salatu wassalam, kama yadda annabi Lut Allah masa tsira da aminsa wata a gare sa ya ce wa tadharuna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum, yanzu yaya kuke yi ku bar abinda ubangijin ku ya halitta muku na matattakinku? Ga mata, ga mata abun marmari, amma ku koma wurin maza wurin ƙazanta, ku koma makwata, ku koma ma wato masai, nan kuke buƙata, kuke sha'awa, don kuna tambadaddi lalatacci, in ji annabin Allah Nuhu alaihi salam. Yace wa hadhihi alfahishatu fahishatun nukara, wannan alfasha ta luwaɗi alfasha ce wadda take abun ki, abun kyama, wanda ko dabbobi ba sa yin wannan. La yuqirruha aqalun, hankali ba zai tabbatar da wannan al'amari ba, wala fitra, ɗabi'a ma ba za ta tabbatar da wannan abu ba, wala din, babu wani addini cikin addinai baki ɗaya da na ƙware da lalatacce wanda ya tabbatar da cewa wai ayi wannan ɗabi'a. Wali hadha kanat uqubatuha alqatl lil fa'il wal maf'ul bih, ya ce saboda girman wannan banna ya za abinda a uquba ce, abinda a sakamakon mai yin luwaɗi wanda an kai ma da wanda ya duka, abinda a sakamakon su a kashe su. Idza kana balighaini aqilain, inda ya sun zama baligai ko masu hankali, sawa'un kana muhsinaini aw ghayra muhsinain, Kana muhsanaini am ghayra muhsanain, shin katangagu ne sun yi aure ko ba su yi aure ba? Ga zina ake cewa sai wanda ya aure ake kashewa, amma ga liwaɗi da ɗan ƙarami yaro inda ya balaga da babba duka hukuncin su ɗaya, kashewa ne. Bi khilafi zina, malaka sabanin zina, fa zina ahwanu uquba, zina ta fi sauƙin wato uquba bisa ga liwaɗi. لأن الزنا من لم يكن محصنا فعقوبته أن يجلد 100 جلدة ويغرب عن البلد سنة كاملة. Domin ita zina, abin da uqubarta, wanda ya yi zina inda bai yi aure ba, a yi mai bulala 100, sannan a kore da wannan gari, ba a son gani ne sai an shekara guda sannan ya dawo. Wa in kana muhsana, in ko ya riga ya yi aure, wa huwa alladhi qad tazawwaja wa jama, ya yi aure har ya saru da mata tai, shi an muhsan kenan, fa uqubatu an yurjama bil hijarati hatta yamut. Abinda uquba tai, a jefe shi da duwatsu har sai ya mutu. Allah ya kare mu. Yace amma hadha, amma shi liwadi, fa uqubatuhu alqatl bi kulli hal. Abinda a uquba tai, abin da a goron wanda yayi liwadi, a kashe shi ta kowane hali. An fahimta? Kama ja fil hadith, kama yadda ya zo a cikin hadisi ingantacce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Imamu Tirmidhi ya fitar da wannan hadisi, da Imamu Abu Dawuda, da Imamu Ibn Majah, daga hadisin Abdullahi dan Abbas, wanda kuma Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya ainihin inganta wannan hadisi. Wani hadisi ne wannan? Shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: man wajadtumuhu ya'malu amala qaumi Lutin faqtulul fa'ila wal maf'ula bih. Yace duk wanda kuka same shi yana aiki irin aikin mutanen Annabi Lut, ku kashe wanda yayi aikin, ku kashe wanda ake yi ma. Ya Allah ka kare mu.
Amin.
Yace wa waqa'at hadhihi alfahisha, irin wannan alfasha ta luwadi ta taba afkuwa fi ahadi Abi Bakar radiyallahu an, a zamanin Abubakar As-Siddiq, khalifa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa amara an yuharraqa kullu min al-fa'il wal maf'ul bih. Shi kan Abubakar abin da yayi cewa da wanda yayi luwadin da wanda an kai ma duk a ƙone su. لأن الإحراق أعظم عقوبة يعاقب بها بنو آدم. Domin ita ƙuna shine mafi girman uquba, shine mafi girman azaba da aka yi ma ɗan adam. Babu azaba da ta kai raɗaɗa a ƙone ka. To Abubakar haka yasa aka yi. Wa kadhalika jaa an ba'd al-khulafa, haka nan kuma al'amarin ya zo daga wani ɓangare na khalifofi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, annahum amaru bi ihraqil luti, su ma sun ce duk wanda ya luwaɗi a ƙone shi. Sun yi umarni da wanda aka kama na luwaɗi, suka ce a ƙone shi. Kun ga kenan yana nuna mana girman laifin. Babu wani laifi da mutum zai yi a nan gidan duniya a ce a ƙone shi in ba shi luwaɗi ba. Ya Allah ka kare mu.
Amin.
Sheikhul Islam ɗan Taimiyya, Allah ya masa rahama, ya ce sahabbai baki ɗayansu babu wanda ya kauce, sun yi ijma'i akan wato kashe wanda ya luwaɗi, aikatawa ya yi ko aikata mai an ka yi. Sai dai sun yi saɓani. Saɓanin me suka yi? Ya za a yin kisa? Daga cikin sahabbai akwai waɗanda suka tafi akan cewa za a ƙone shi ne kawai, shi ne kisa ɗin. Daga cikinsu akwai waɗanda suka ce a'a, za a jefe shi da dutse har sai ya mutu, kamar yadda ake mai zina wanda ya zan ya yi aure. Wasu suka ce a'a, a samu wani ƙaton dutse irin dutsen can na Abuja misali, ko irin dutsen can na Kwatarkwashi, a hau saman dutsen, ƙololuwar dutsen, sai a kaɗo shi ya mutu, shi kenan. An fahimta ko? Wannan shine saɓanin da su sahabbai suka yi. Wasu suka bacci an jefo shi saman dutsen nan, ba ƙyale shi za a yi ba, sai a biyo shi da duwatsu kuma da can sama, sai a saito kai ne a jeho ƙaton dutse kai ya wace. A koma a dibi ƙawahu ne, a jeho ƙaton dutse su tarɗe. A koma a dibi cinya tai, a dibi cinya tai, a kaɗo dutsen da zai wace ta. A koma a dibi tsakiyar ciki ne, a kaɗo dutsen da sai hanji ne sun fito. To haka za a yi ma wanda ya luwaɗi. Kun ga abubuwan nan guda uku da sahabbai suka yi saɓani, ba wanda da sauƙi, babu mai sauƙi ciki duka wannan saboda girman ita wannan alfasha. Malai ce abin da ada muhimmanci mu sani cewa dukan sun yi ittifaki akan kashe wanda ya luwaɗi. Babu shakka kashe shi akwai hikima a cikinta, domin wannan alfasha duk sanda ta yaɗu a cikin mazaje, za su mai da mazaje ‘yan uwansu kamar mata, sai ya zan ƙasƙanci ya bayyana, wulaƙanci da taɓewa ya bayyana ga wanda shi aka yi ma, wanda ba zai manta wannan abu ba har ya mutu. Sannan wanda ke wannan ɗabi'a zai wadatu, maza za su wadatu da ‘yan uwansu maza, sai zan mata sun zama ba su da aikin komi. Cikin musibar da wannan Ɗabi'a alfasha ta luwaɗi ke kawo za a bin mata shi kenan ba su da amfani, ba magana haihuwa kenan, shi kenan mata sun zama shi kenan ba su da amfani. Domin ita wannan alfasha, Allah ya tsare mu, mala ce da aka jarabci mutum da ita bai taɓa koma ganin sha'awar mace, bai ganin komi sai ita, domin ciwo ne wanda yake ciwo ne fatak sarin, ciwo ne mai halakawa ko mai gudana, zai zama ya shiga jinin mutum. Mutum in bai yi wannan luwaɗin ba bai jin sauƙi. Wasu ma sun ce a'a, maniyin da ake sa mutum ta duburarsa shi ne ke komawa tsutsa. To wannan tsutsa duk sanda ta motsa sai ji ba abin da zai kwanta mai da hankali in ba a yi luwaɗin da shi ba. Ya Allah kare. Shi ne ma ya ce fa'iza u'dima ha'ula, duk sanda aka wato rasar da wa'annan a bayan ƙasa, an ka halakar da su, wawan fil haqiqa jurthuma, ya ce domin su wani irin ciwo ne wanda ke ciwo nan fasida mufsida, ciwo ne ɓatacce mai ɓatawa ga mutum. Kana zalika ainul maslaha, lalle babu shakka kashe mai luwaɗi maslaha ce babba. Thumma liwat wal iyad billah, malai sannan shi liwaɗi ɗin nan da ake ta magana, Allah ya tsare mu ya kare mu, ya ce la yumkinu taharruz min, mutum bai iya, in mutum ya saba da shi bai iya bari ne, yana da wahala mai luwaɗi sai kaɗan wanda Allah ya kare, za ga ba iya bari, li'annahu baina zakaraini, ya ce la yumkinu taharruz min, ba iya wato shi zina duk sanda aka ga mutum da mata wanda ba tashi ba, an san wannan ba matar shi bace, amma na ga mutum da mutum suna ta ina magana ka zarge su, bi ma'ana ba iya bambancewa, ba iya gane shi ne a taharruz, ba iya bambantawa. Saboda haka mutane za su zanga su masu luwaɗi ne ba iya gane ba. Dan ɗaya kaga mutum da mutum suna ta sai ka ce luwaɗi suke yi, amma zina ana iya gane ta nan take. Da an ga mutum da matar da an saya da mata huɗu misali, ko da mata wance an ka sani mata ce ita, an kashe da mata ce, sai aka gane da wata, kaga akwai matsala. To amma na ga mutum da mutum cikin mota, ko a gani ya goshi kan babur, kana iya cewa luwaɗi suke yi? Da shi ne malati la yumkinu taharruz min, banna ce mai ɓoyewa wadda ba nan take ake gano ta ba. An fahimta ko? Saboda haka duk sanin tabbayyana to a doki mataki, li'annahu baina zakaraini, domin shi tsakanin namiji da namiji ne, la yumkinu li ayyi insanin yaju zakaraini, bai yiwuwa ga mutum ya samu mutum biyu yamshi ya nufi suki, ka gan suna ta yi a cikin kasuwa, an yunkira alaihi mashma'uhuma, kace wani mai hada ka da wani, bai yiwuwa. Da ga mutum da mutum suna zaune suna hira, kana cewa mai hada ka da shi? Saboda dabi'a ta dan adam, dan an ga namiji da namiji ba abun damuwa ba ne, a ga namiji da mace ba riga shi ba rigi, to shine a abun damuwa. Walakin az-zina idza ra'aita rajulan ma'a imra'atin tastankiruhu aw tattahimuhu aw wa tatakallamu ma'a, ya ce amma ta zina duk sanda mutum ya ga wani da wata mace wani ba matar shi ba, zai mai inkari, zai tuhumce sa, kai ma na yi masa magana, wani mai hada ka da wanci da ba san daura maka aure, mi ka faruwa? Amma namiji da namiji ba abin da zaka iya cewa. Saboda haka shi yasa take illa mai girma wanda ba nan take ake gano ta ba. Yace lidhalika kana uqubatul idam, saboda haka ne yazan wato hukunci na kisa fi haqqin luti, ga haƙƙin ɗan luwaɗi, awfaqu ma yakun lil hikma, shine yafi yin da muwafaqa da dacewa da hikima, walil rahma, da kuma rahma ta Allah. Fa hiya rahmatun bil fa'ilain, rahama ce ga masu aikata abun, kashe su wallahi rahama ce gare su, yani billahi wal malut bihi, rahama ce ga mai luwaɗin da wanda ake luwaɗi da shi, hatta la yulqiya fi hayatihima, dan kada a ba su su wanzu a bayan ƙasa da rayuwa, yaktasibani al-ithma, yadan suna ta samun ƙarin zunubi, wa tazdalu al-uqubatu alaihima, uquba ta ƙaru gare su, kenan kashe su to rahama ma ce gare su, dan an hana su yin abin kenan ya zan musu bala'i ba su iya bari, to a kashe su shi a sauƙi, sai zan an tausaya musu, dan an ka ba su kullun su ba da yi zunubi na ƙaru, amma tun an kashe su zunubi ya tsaya shikenan. Sannan kuma wa rahmatun bil mujtama, kuma rahama ce ga society, ku al'umma a kashe muku su to wala taimako ne an kai muku. Fatakunu uqubatu ma nakalan hatta la yufsida al mujtama, sai zan uqubar da an kai musu wato wani irin taimako ne da ya kasu ƙaru su koya musu su ƙara ɓata society din. Lihada qalat al mala'ikatu li Ibrahim, saboda haka ne mala'iku sun ce ma Ibrahim, inna ursilna ila qaumin mujrimin, lalle mu ayyuka ne zuwa ga mutane mabannata. Kun ji bayanin banna da suke yi, kun bannata kai banna. Sai ce wa jurmuhum, ijramin su, laifin su, zunubin su, wal iyad billah, ma sabaqu alai. Mutanen annabi Lutu suna fara yin luwadi, kayan su ba sa yi luwadi ba. Shi yasa ya ce ma atatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahad min alalamin.
Yanzu za ku zo ga alfasha wanda ba a taba jin wani taliki ba wanda Allah ya halitta ya irin ta, ku za ku farawa ku yi wanga abun kunya. Haka ya ce ba jama'a ce. An bance wannan ko? Ma sabaqakum biha min ahad min alalamin. To sai mala'iku suka ce daga annabin Allah, linursila alaihim hijaratan min tin musawwamatan inda rabbika lilmusrifin. Sun kace mun zo ne mu jefa masu hijaratan min tin, wato duwatsu na laka. Lakinnahu laysa at-tinu alladhi yatafattatu bal as-salibu al-azim. Ba irin laka da ka sani ba wadda ake gina da ita a yaba babban gota wace, wagga mai ƙarhi ce, ya yaba ƙara tsayin ta zata yi. As-salibul azim, mai gauci ce, mai girma kuma. An fahimta ko? Alladhi idza asabat hadhihi al-hijara ahadan min an-nas wa darabatu ala rasi kharajat min duburi. Wannan laka da mala'iku sun kawadi, wanda an ka aiko su da ita, mai ƙarfi ce wanda in ta bugi kan mutum sai ta fito ta dubura ce. La yarudduha azamun wala lahm, kashi bai iya mai da ita bale nama. Da an buga ma mutum ga kai ne to za ta bullu ta dubura ne saboda ƙarfinta, liquwwatiha wa shiddatiha wa salabatiha, saboda ƙarfin wannan laka din da kuma gaucinta da ƙarfinta. Wal iyad billah, ya Allah muna neman tsari gare ka daga wannan laka.
Amin.
Yace musawwamatan inda rabbik, ita wannan laka mu'allamatan inda Allah, tana da alama. Yawan lakar da mala'iku suka zo da su, yawan mutanen annabi Lutu ne za a halakawa. Musawwama wato zatu ismin, ko wace da sunan mutum, wane wane dan wane, an rubuta da an sake ta ba ta zuwa kowa sai gare da ita ma aiko ta an kai. Da sun saki lakat ga wanda an ka ce shi ɗaya ta gare shi yasa ce musawwamatan inda rabbik, ay mu'allama inda Allah, yani alaiha alama, li'anna kullu shay'in inda Allah bi miqdar, domin shi Allah ya komi tsara shi yake yi. La tadhunnu anna al'umura allati yuqaddiruha Allah azza wa jalla tati hakaza sudufa. Malaci kaka zamana abubuwan da Allah kai wai suna zuwa ne haka kawai ba tsari, a tsare suke. Bal hiya bi miqdar, suna tsare gwargwado, hatta taba'uda ma bainan nujum, kai hadda taurari da muke gani sama, da ka tare kanka da za ga taurari ga sunan, wani ya yi can wani ya yi nan, to tsakanin nisa nan da tsakanin taurari duk tsare ke wajen Allah. Kowane tauraro ha gani da babba da ƙarami yana da aikin da Allah ya sa mai. Kai da iyaka ga dai sama ga sunan taurari ko, to tauraron nan tsare suke, ba wai haka Allah kai abu dai ba tsari ba, a kowane tauraro ka gani akwai matsayin da Allah ya aje shi nan wurin. Yace wata fawutu ma bainahuma, da abin da ke tsakanin su taurarin nan, minal kibari wal idaa, da girma da haske. Za ga wani tauraro dan tsito, kai ga ganin ka kamar yatsa, kaga wani dan girma, kaga wanda bala'in haske, kaga wani kamar duhu gare. To kowane akwai tsarin da Allah yake nuhi da shi. An fahimta ko? Lam yaji haka za falta aw jaa sulfa, ba wai ya zo haka kawai gaban zama ko haka kawai Allah ya saka, a'a, kullu shay'in inda Allah bi miqdar, ko min tsare ki a wajen Allah. Wala budda, wala budda, na'am. Fa hadhihi alhijara mu'allamatun inda Allah, wannan duwatsu suna da alama daga wurin Allah. Wa hal hiya mu'allamatu bima'na anna hadhihi maktubun 'alayha mathalan hijaratu 'uquba aw musawwama بالنسبة liman taqaw alayhi? Aljawab athani, malati mu'allama da anka ce ana nan ku wato an rubuta wace wannan dutsi ko wannan laka ta azaba ce, ko an sa sunan mutum gare ta, ga wanda za ta ce gare. Malati abin da a ansa na biyu, cewa kowa da suna ne gare ta. Adadin mutanen annabi Lutu alaihi salam in su miliyan guda ne, to duci miliyan guda ne, kowa da suna ne ba kuri. Wannan Allah ɗaya iya haka, ba kuri, saki guda ya haɗa ma kowa lokaci guda, lokaci guda. Azabar da Allah ya mutane annabi Lutu alaihi salam, ƴan uwa, babu wata al'umma da aka yi wannan azaba, babu wata al'umma da aka yi azaba ta kai wannan, saboda hushin da Allah ya yi na abin da suka yi. Babu wani abu da suka yi ma Allah wanda ya husata Allah har ya musu wani azaba face luwaɗi. To amma mu yanzu ya muke? Babu masu luwaɗi? Akwai su. Wasu zina suke yi, da mutum ya yi ta zina, ya ta zina, ya kai wani ƙoli ga zina, sai ya ga yanzu yana son ya samu promotion, sai ya ce ai zina ta zama kawanci, namiji ya ka shawa yanzu. In mace zai zai ta dubura zai ce gare ta.
Hatta kai ana iya a samu mutum mata shi ta kawo ƙara ce ga hukuma cewa ta yi ta yi ita dai a raba musu aure saboda bai sha komai sai duburata. Anan Zamfara ya faru, mace ta kawo ƙara mijinta, kuma aka tambayi haka ne, ce lalle haka ne, ga shi zaune ga ta zaune. Wanda abinda mutanen Annabi Lutu suka yi, Allah ya musu wannan azaba, mu ana yi ne. Duk wata al'umma da Allah ya mu azaba aka halakar da su, wallahi muna abin da suke yi. Kawai abu biyu ne cece mu, abu biyu ne cece mu. Allah ce wa ma kana Allah li yu'adhibahum wa anta fihim. Allah ba zai yi ma al'umman Muhammad azaba ba sallallahu alaihi wasallam muddin annabi na cikin su. Na biyu, wa ma kana Allah mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah ba zai ma al'umman Muhammadu azaba ba muddin suna istighfari. Saboda haka muna cikin musiba. Duk ga fitintunu da muke gani, a ce ai kaza an yi sakaci, kowa ne ya ƙi yin kaza, ko laihin suwa ne, babu laihin kowa, wallahi laihin mu ne. Banna da muke ta yawa, hatta kai ma a hotels, masaukayan baƙi, masu hotel sun san wani da wani da an gani da wani luwaɗi za su yi. An sani, an sani. Hatta kai mutum ya zo hotel ya sauka, ya buɗe ɗaki ya yi kure, bai aza ɗaki ne bai isko wannan luwaɗi da wani. A cikin al'umman mu ta Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akwai bala'in da ya kai wannan? To wallahi sai mun gyara. Muna nan da laihi bai da iyaka, laihuka ga sunan tarjet, amma sai mai ta kuka muna ta ganin cewa laihi na wurinmu ne. Shugaban ƙasa ko ne iri aka kawo mana, in mu gyara wallahi Allah bai gyara mana, sai ya zo da hikima ta sai ya dambale. Ba shi ba ne wallahi. Mu koma muna ganin laihin shugaban ƙasa, muna ganin laihin gwamna, chairman, mu ƙyale kawunan mu, ga mu addabanna. Wannan ita a fara gaskiya, wallahi sai mun gyara. Ai shugaban ƙasa ba shi ka yi ba, ba shi ka yi ba, wallahi Allah ke yi. Duk abin da har gani mun karanta jiya, duk abin da har gani Allah ne, duk abin da har gani Allah ne. In mun gyara shi, Allah zai gyara mana. Mu dawo mu jibi kawunan mu, mu gyara. In mun gyara, wallahi alƙawarin Allah, inna Allah la yughayyiru ma biqawm hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah cewa walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kazzabu fa akhadnahum bima kanu yaksubun. Allah kuma ya ce daraba Allahu mathalan qaryatan amina kanat aminatan mutma'innatan yatiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bi an'ami Allah fa adaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Wallahi haka muke yanzu. Sanda da muna dan kamanta mun haka muke tsakani da Allah. Mutum ya tsaya ya nazari, ya dibi can da sanda aka kwance hankali kwance, ya koma ya dibi mutane na yanzu da aikin da mutanen can da ke da yanzu, ba a samu canji ba, ƙara lalacewa an kai. Babu tausayi ga 'yan kasuwa, babu tausayi ga ma'aikata gwamnati, babu tausayi ga, babu tausayi ga, kullum haka muke. To ya za a yi mu samu canji? Ba mu iya canjawa sai Allah. Mutane ba su a faɗi haka, amma ita a fara gaskiya. Abin da ke burge mutane, a ambato shugaban ƙasa a la'ance shi, a ce ya yi kaza, a takabbara shi kenan. A ambato gwamna a yi kace da shi, a ambato wa aikata, amma da an ce kai sai kuwa sha toka. Kuma kai addalaihi ka gyara, ka gyara, kuma ka yi sa'ayi na wani ya gyara. To ba haka muke ba, sai mun gyara. Yanzu nan dai mun ji abu guda ne, mala'iku Allah ya aiko musamman, kuma ga aikin da sun kai, kuma ga aikin da sun kai muna yi ne yanzu, muna yi ne. Wallahi sai mun gyara. In mu gyara ba, Allah ba zai gyara mu ba. Ya Allah ka ba mu ikon gyarawa.
Amin.
To shine suka ce an aiko mu zuwa ga wannan mutane tare da wannan duwatsu, kuma wannan duwatsu an rubuta sunan kowa ga wannan dutse din. Li'anna hadha adaqu, malata cewa an rubuta sunan kowa shine yafi wato kai matuƙa. Hadhihi alhijara li fulan, wannan dutse na wani ga suna ne. Hadhihi alhijara li fulan, wannan kuma ta wani ce. Musawwamatan inda rabbik, An sa musu suna daga Ubangijinka. Lil musrifin, ga wayanda suke masu ƙetare iyaka, sun ƙetare gona da iri, shine da yin luwaɗi. Malaka wala shakka anna liwata mujawazatu lil hadd wal israf, babu ko shakku yin luwaɗi ƙetare iyaka ne, wuce gona da iri ne. Ya Allah ka kare mu.
Amin.
Sai Allah ya ci gaba da cewa fa akhrajna man kana fiha min almu'minin, sai mun ka fitar da wato wanda ya zama cikin muminai, waɗanda suka zama muminai cikin wannan gari mun ka fitar da su. Dan can wata aya Allah ya ce fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layl, fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layl. Dama abin da ake ce ma asairu tafiyar dare, kai maza maza ya kai Lutu ka kwashe iyalinka cikin wani yanki na dare, wala yaltafit minkum ahad, kada wanda ya yadda ya juyo, in kun tayi ba waiwayi. An fahimta ko? Kamar abin gana yan tsahi da suke cewa an kama mutum ana so a yi da sai a ce ka bi da kaka waiwayo, dan da ka waiwayo za ka dawo inda kake. To shine aka ce kada wanda ya waiwayo, ka tafi da jama'arka, iyalinka, kada wanda ya waiwayo cikin dare. Allah ce illa mar'atak, sai matarka ita ko an ce sai ta waiwaya. Ai ko haka an kai. Da Annabi Lut ya ce to Allah ya mani wahayi, ya ce in kwashe kuma wa gari, kuma ya ce kada wanda ya waiwaya, kada wanda ya yi ya waiwaya. Masu imani dama Allah bai bari su waiwaya. Da ita bai ce banda ke ba wance sun ka hita. Ana taya ta ce bari in gani mutane ga wani hali suke ciki, sai ta waiwaya. Shi ke dama akwai dutsen tana nan, akwai dutsen ta da sunanta, tana waiwaya sai dutse ya faɗo, shi ke magana ta ƙare. Shi kan dama annabi Allah da masu imani an cika soyayya, ba wanda ya waiwaya, shi kenan suna tsira. Shi sa Allah ce fa akhrajna man kana fiha min almu'minin, ay akhrajnahum amarnahum amran qadariyyan, mu umurce su umurni na kaddarawa, fa kharaju suka fita. Qala Allah ta'ala li Lut, Allah ce ma annabi Lut fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layl wa la yaltafit minkum ahadun illa imra'atak. Fa akhraja Allah man kana fiha min al-mu'minin, sai Allah ya fitar da wanda ya zama mumini cikin jama'a annabi Lut. Su wane ne an muminai? Yace wa hum Lutun wa ahlihi, shi kaɗai kawai. Wannan ya kamata ya zama izina ga mai wa'azi. Ku diba annabin Allah ne, ya ta wa'azi har ya gaji, amma bai samu da imani shi baki ɗaya. Ya yi ina, daga shi sai gida ne kawai, daga shi sai ɗiya ne, ko cikin gida ne an samu mata ce ta kauce, kuma annabin Allah ne, kuma ya yi hankuri. Saboda haka mai da'awa, duk sanda ka zo kana kira zuwa ga Allah, kada ka ɗauki cewa wai jama'a su taru a yadda da kai gaba ɗaya shi aka karɓar da'awa ka, ba shi ba ne. Abinda adda muhimmanci ka dage kai ta yi ‘yan kaɗan. La an yi hadiyar Allah bika rajulan wahidan khairun laka min humurin na'am. Allah ya shirya da mutum guda ta hanyar ka yafi maka tara maka duk duniya baki ɗayanta. Ina wata mun fahimta. Wannan ya zama abun lura ga mai wa'azi. Annabi Lutu alaihi salam, Allah ce shi kaɗai sai wasu daga cikin iyali ne, mata ta ma bata bi shi ba. An fahimci wannan? To shine ya ce fama wajadna fiha ghayra baitin min almuslimin. Duk garin baki ɗaya, duk ƙasa, ba gari ba ne, ƙasa ce baki ɗaya. Allah ce fama wajadna fiha ghayra baitin min almuslimin, ba mu samu wani gida ba face gida ɗaya, shi ɗaya a gidan musulmi. Me yasa Allah ya ce ghayra baitin min almuslimin, bai ce ghayra baitin min almu'minin ba? Malamai suka ce akwai banci tsakanin almu'min da almuslim. Mumini, duk wanda an mumini musulmi ne, amma ba kowane musulmi an mumini ba. Dan mata Annabi Lutu alaihi salam musulma ce, amma ba mumina bace. An fahimta ko? Munafiki na Allah musulmi ne, amma ba mumini ba ne. To ita ta munafici, tana tare da shi a matsayin musulma, amma tana khiyana. Shi yasa Allah ya ce wa daraba Allahu mathalan lil ladina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut kanata tahta abdayn min ibadina salihain fa khanatahuma. Kun ga khiyana sun kai. Allah ce, Allah buga misali ga wanda suka kafirce, mata Annabi Nuhu da mata Annabi Lut.
Aka ce su wayannan mata guda biyu sun kasance ƙarƙashin wasu bayan musalihai, amma sai suka yi wajen mazajensu. To shi sai Allah ya ce fa ma wajadna fiha ghayra baitin minal muslimin, ba mu samu wani gida ba face gida guda shi ɗaya gidan musulmi. Idan aka ce gidan musulmi, wato baki ɗaya har da mata ta shiga ciki dan tana cikin gida. Amma sai ce fa akhrajna man kana fiha minal mu'minin, mu'mine kawai Allah ya fita, kaga ita bata zama mu'mina ba, sai ta koma cikin kafirai. Wani aya karara ta bambanta mana tsakanin alkafir, almuslim da almu'min. Mun fahimci wannan? To shine ya ce mala ya ce na'am, fama wajadna fiha ghayra baitin min almuslimin, baitun wahid, qaryatun kamila yad'uhum nabiyuhum ila tauhidillah. Yace gari gida guda kawai, amma birni kammalalle, annabin suna kiran zuwa ga tauhidin Allah, wa ila tarki hadhihi alfahisha, yana kiran su zuwa ga barin wannan alfasha. Mattaba'ahu ahadun, ba wato ba wanda ya bi shi, hatta ahla baiti, har mutanen gida ne, lam yakhlusu, ba su tsira ba. Fihi man lam yu'min bi Lut, daga cikin su akwai wanda bai imani da annabi Lut ba, mata ta kenan. Fanta bi aya akhi da'iya, malaci ya kai dan uwa mai da'awa, ka lura da wannan, ka lura da wannan da kyau. La tajza idza da'awta falam yustajab laka min al-mi'a illa 10, falam yastajib laka min al-mi'a illa 10. Kada ka samu damuwa ka ji kunci idan ka yi ta kira ya zama mutum 100 da ke ka samu 10, ka kai bakin ciki, dan ka tuna da annabi Lutu alaihi salam. Yace fa rusul alaihi salatu wassalam, manzannin tsira da aminci Allah su tabbata a gare su, yabquna fi umamihim duhura, suna wanzuwa a cikin al'ummomin su zamani mai yawa. Wala yattabi'uhum illa alqalil, ba wanda ke bin su sai kadan. Mudibi annabi Nuhu alaihi salam, falabitha fihim alf sanatin illa 50 ama fa akhadhahum at-tufan wa hum zalimun wama amana ma'ahu illa qalil. Shekara 950 yana kira. Jama'a, shekara 950, dubu gaira hamsin, bai da aiki sai da'awa. Amma wa ma amana ma'ahu illa qalilun, sai yan kaɗan cikin cukan na imani da shi. To kai mai da'awa, dan ka zo kana kira, ka ce gari kaza an je ka, ka tsere ke, ka to da ket, ka ce gari kaza ai kaza, sai ka ce kai ni alama daga bani eh na bari. Wannan kuskure ne, kuma ƙalubale ne ga masu da'awa. In ba dai yanzu matsalar insecurity ba, a shiga ƙauyuka a kira mutane zuwa ga addinin Allah, a kira mutane zuwa ga addinin Allah. Wannan shine tsira, kuma shine abin da fi zama alkhairi ga rayuwar mai kira zuwa ga Allah. To shine malam ya ce lam yatba'u min alqaryati ahadun wa takhallafa an da'awati man takhallaf. Ba wani wanda bi cikin mutanen birnin baki ɗaya, kowa ya kauce ma abin da ya kira zuwa gare shi. Yasa Allah ya ce fa ma wajadna fiha ghayra baiti min almuslimin, ba a samu kowane gida ba na musulmi a wannan gari baki ɗaya sai gida guda na musulmi. Wa wuna ya tasal al-insanu fi nafsi, malai nan mutum zai tambaya cikin rai ne, mutum ya tambaya ya ce menene? Mutum zai tambaya ya ce kaifa qala fa akhrajna man kana fiha min almu'minin? Ya Allah ya ce mun fitar da a cikin wannan gari, mun fitar da wanda an mu'minai, kuma sai Allah ya ce ba mu samu wani gida ba sai guda na musulmi. Sai ma ce mutum da ya tambaya ce hal muslimuna huna bi ma'anar mu'minina fil ayati allati qablaha? Shin mu'minina ɗin nan da Allah ya ce fa akhrajna man kana fiha min almu'minin, kuma su ne dai fa ma wajadna fiha ghayra baiti min almuslimin? Wanda bayani shine wanda na riga na gabata. Shine ma ce dhahaba ba'd ahli ilm, dhahaba ba'd ulama, wace wani ɓangare na malamai sun tahi akan wannan. Wa qalu inna fi hadha dalilan ala anna al-iman wal islam shay'un wahid. Wasu malamai sun tafi akan cewa da islam da iman duk abu guda ne, cewa da Allah ya fa akhrajna man kana fiha min almu'minin fa ma wajadna fiha ghayra baiti min almuslimin, duk abu guda ne, duk da mu'minin da muslimin duk abu guda ne. Wasu malamai sun tafi akan wannan. An fahimci wannan ko? Sai ma da cewa dhahaba al-akharuna ila al-farq, sai wasu suka ce a akwai bambanci, akwai bambanci tsakanin mumini da musulmi. Wa qalu, suka ce amal mu'minuna, su wanda an mu'mine, faqad najaw, su kan sun tsira, da Allah ce fa akhrajna man kana fiha min almu'minin, su kan sun tsira. Wa amma albaitu fa huwa baitu islam, amma gidan da annabi Lutu yake ciki gida ne, gidan musulunci ne. Li'anna al-madhhara fil baiti, domin abin da an bayyana ne ga gidan baitu Lutin, gidan annabi Allah ne Lutu alaihi salam, annahu baitun Islami, abin da an mafi bayyana tunda akwai annabi Allah cikin gidan, ko akwai wannan amma yaudara, amma dai gida nashi ne, gidan musulunci ne, gidan annabi ne. Hatta mar'atahu, Aw hatta mar'atuhu lam tatazahar bil kufri, ita ma mata ai ba ƙarara ta nuna kafirci ba, yaudara ce take yi. Dan ta rinka wani abu har shirya ta da mutanen gari cewa in yayi baki maza zan kunna wuta, za ku ga hayaki, da kun ga hayaki to ku kawo hari. Dan sana mala'ikun suka zo gidan ai ta kunna wutar kuma sun taho, suka yi mala'ikun Allah sun zo ne sifa irin ta mutane. Wanga ya ce wanga ni kaso, an ce ma wani mala'iki mutuwa ya gudu, ya ce tun na son wanga mala'iki mutuwa, shi mutuwa gaba ɗayan runguma, ya ce wala shi ya kaso.
Kiran ruwa kenan.
Kun ga ya kira ruwa. Tun da cikin mala'ikun da Allah ya aiko akwai malakul maut ɗin, shi ma ya shiga mutum ne ya nan zaune, shi bai daga wanda zai zaɓa ba sai zai zaɓi mala'ikin mutuwa, ce shi ya kaso. Wanda Annabi Nuhu alaihi salam, kamar da ayoyi suka bayyana, ya shiga damuwa, har ya ce law anna li bikum quwwatan aw awi ila rukunin shadid. Dan cewa yayi, ya ce ya ku jama'ata, haula'i banati hunna atharu lakum. Yace ga ɗiya na mata nan, ɗiya mata ne yana nan ba ɗiyan shi ba, ga ɗiya mata nan da Allah ya halitta muku, su suka fi tsarki gare ku. Fattaqullaha wa la tukhzuni fi dhayfi. Ita ku ji tsoron Allah, kada ku wulaƙanta ni, kada ku sa man bakin ciki cikin baki na da Allah ya sa suka zo wajena yanzu har da baki na. Yace alaysa minkum rajulun rashid, yanzu ku ba ku san yanzu cikin ku ba a samun na kware wanda zai karɓi wannan magana ta ba. Har suka ce qalu laqad alimta ma lana fi banatika min haqq. Kai Lutu, ka ba wagga magana, ka san mu ba abin da muka sha ga ɗaya mata. Wa innaka la ta'lamu ma nurid, ka sa abin da kare wayan ga mazaje sun ga to su muka so mu kwana da su yau, ashe ko za su kwana da su, a za su kwana da su. To shine ya shiga damuwa, ya ce law anna li bikum quwwa, wallahi da ina da ƙarfi na ya halakar da ku. Law anna li bikum quwwatan aw awi ila rukunin shadid, ko kuma in nemi taimako daga wani rukuni mai ƙarfi da na aikata. Sai mala'iku da bashi ansa sun ga ce ya Lutu, inna rusul rabbika
lan yasilu ilayka.
Kwantar da hankalinka, yau ranar ƙarshe ce an ka zo. Inna rusul rabbika, mu manzannin Ubangijinka ne, kuma lan yasulu ilayka, ba su zuwa gare ka, ba ma gare ko gare ka ba su iya zuwa. Ka kwantar da hankalinka. Innahu musibuhum innahu Innahu musibuhu ma asabahu, innahu musibuha ma asabahu.
musibuhu ma asabahu.
Mu manzannin Allah ne, an aiko mu zuwa gare ka, kuma gare su an ka aiko mu, don an aiko mu ne don mu halakar da su. Kuma alƙawarin da Allah ya masu da asuba, inna maw'idahum as-subh. Allah ce alaysa as-subh biqaribin, ashe ku asuba ba ku sake ba. Shikenan Annabi sai ya samu sauƙi, ya ga kenan Allah ya karɓi addu'a ce. An ga ce abin da kawai muka so gare ka da dare yayi, ka ce ma iyalinka ku hita, har da ita muna ka Allah an kai ta, har da ita sun kai ta baki ɗaya. Yace to kun gane ko Allah aiko ya ce in tahiyata, ya ce da ni da ku duk mu bagari mu yi tahiyar dare, kuma abin da Allah ya ce in faɗa muku ka waiwaya, kun ji, kada wanda ya waiwaya. Ta ce aba ina muka waiwaya wa Lutu, ina muka waiwaya, ai tunda Allah ya ce mun karɓa. Tahiya ta yi tahiya, sai ta ce ni kan bari ni gani cikin ranta, ba haɗi ta yi ba, bari in gani me suka ciki. Shikenan tana wayewa sai aka gama ta da su. Bala'in da Allah ya saka ma Annabi Nuh, ma jama'a Annabi Lut, ba wanda aka yi mashi. Ja'alna 'aliyaha safilaha, Allah musu. Kun san da mai waina ke waina ko ta jirkita waina ta yi haka ko, to haka Allah musu. Ƙasa ita aka mai sama, da an ka ɗaga sai da mala'ikun sama sun kaji kukansu, mala'ikun da asama sai sun kaji ƙaran mutanen Annabi Lut. Sannan kuma Allah ya kihi ƙasa, kuma ƙasa an ka ke can ƙasa ƙasa. Akwai bala'in da ya kai wannan? Ya Allah, kada ka bari mu yi luwaɗi, ya Allah. Allah kare mu da luwaɗi, ya Allah. Wannan ba ƙaramin musiba ba ce, amma mutanen Muhammad suna nan suna yi, Allah ya ƙyale su. Shi yasa an kace duk wanda ya an gano shi to ga abin da za a yi masa.
Mala ya ce ammal mu'minuna faqad najaw, mu'mine sun tsira. Wa ammal baitu fa huwa baitu islam, gidan kan gidan musulunci ne. Li'anna al-madhhar fi hadha al-bait baitu Lut annahu baitu islami, baitun islamiyyun. Gida abin da mafi bayyana gidan annabin Allah Lut gidan musulunci ne. Hatta mar'atu lam tatazahar bil kufr, idan ma matar tashi bata bayyana da kafirci a bayyana ba. Tazahara bi annaha muslima, kullum muna mai taka tana tare da shi. Da Allah ya gaya mana a cikin suratul Tahrim, Allah ya buga misali ga wanda suka kafirta, mata annabi Nuhu, matar annabi Nuhu da matar annabi Lut sun kasance ƙarƙashin bayan Allah wanda suka cikin bayan mutane na gari, sai sun ka yaudare su. Abinda ake nuhi na wurin khanatahuma bil fahisha, sun yaudare su da alfasha. Ba ana nun sun yaudare su da alfasha ba, a sun yaudare su da ɓoye kafirci. Lakin nau kufrun masturun, wannan kafirci nasu kafirci ne bayananne. Don da sun bayanar da kafirci a boyayye, da sun bayanar da kafirci a bayyane, annabi Allah ba zai zauna da ita ba, dan babu aure tsakanin musulmi da kafiri. To kufurun ne masturun, an fahimta. Wa huwa khiyanatun min jinsi nifaq, kha'inci ne suka yi wanda ya shafi ɓangare na munafici. Wa li hadha yuqalu lil mujtama' alladhi fihi al munafiquna innahu mujtama'un muslim. Shi yasa ake ce ma society din da akwai munafikai a ciki, sai a ce society na musulmi, ba za a ce musu kafirai ba. Wa in kana fihi al munafiqun, ko da ku an san akwai munafikai. Li'anna al madhhara madhharu islam idan, domin abin da suke bayyanawa ga hilin musulunci, munafiki bai ce ma shi kafiri ne. Munafiki zai zo ku yi sallah da shi, ayi sallah, ayi azumi, ayi komai da shi, amma munafikin Allah ne. Abin da sun ta ba musuluncin ba ne, amma bai so a gano shi ba musulmi ba ne. Shi ne ma zai ce idan naqul, sai mu ce wanda Allah yayi, fama wajadna fiha ghayra baitin minal muslimin, inma qala minal muslimina. Don mi Allah ya ce minal muslimina? Ba mu samu wani gida ba face gida guda kawai annan musulmai. Li'anna mar'atahu laysat mu'mina, domin ya ce mu ghayra baiti minal mu'minina, to mata ita mata zan mu'mina, saboda Allah ya san ita musulma ce ba mu'mina ba, sai ya ce baitu minal muslimina, walakin na muslima, ita musulma ce. Mun fahimci wannan. Shi abban mace tsakanin fa akhrajna man kana fiha minal mu'minin da fa ma wajadna fiha ghayra baiti minal muslimin, duk gida guda ne ake magana. Sannan an ka ce mu'minina, wayanda Allah ya tsayar masu imani kenan. Sannan an ka ce muslimina, to hadda mata ta shiga ciki, ita musulma ce sai dai ba mu'mina bace. To sai Allah ya ce wa tarakna fiha aya, mun ka bar aya ga mutanen annabi Lut. Idan aka ce aya, alama, gawa mun ka bar aya lillazina yakhafuna al'azab al'alim, ga wayanda ke jin tsoron azaba mai radadi. Malai ce tarakna fiha aya, aya alamatan, mun ba wata alama. Famal alama, wata alama ce wannan? Yace ahiya alamatun hissiya, alama ce da aka gani kuru-kuru ga idanu, am alamatun ma'anawiyya, ko alama ce ta ma'ana wadda za a yi faɗi ka gane, ba dole sai ka ganta ba. Am alamatani ma'anawiyatun wa hissiya, shi aya da Allah ya bari aya ce guda biyu, alama biyu ce wadda ake gani wadda kuma ake iya fahimta. Yace wal qa'ida al mufida fi tafsir, a wanda ƙa'ida da ake fa'idanta ga malaman tafsiri, idza ihtamalat al ayatu akthara min ma'na, ga ƙa'ida ce ta malaman ulumul qur'an, idan aka samu aya tana ɗaukar fiye da ma'ana guda, la murajjiha li ahadihima ala al-akhar, kuma ɗaya daga cikin su ba wata magana wata rinjayar da wani, fala munafata bainahuma, ba a korewa tsakanin su, za a tabbatar da kowace. Wa wajaba hamluha ala al-ma'nawayn jami'an, wajaba hamluha ala al-ma'nayayn jami'an, ya zama dole tilas a ɗauki wannan ma'ana, a ɗauki aya ɗin akan ma'anoni guda biyu baki ɗaya. Yace to fa hadhihi al-aya hissiyya wa ma'nawiyya, wannan aya da Allah ya ce ya bari aya ce wadda ake gani da kuma wadda ba a gani. Amma hissiya, ya ce aya da muka gani kuru-kuru ta mutanen Annabi Lutu, fama nushahidu makana qaryatihim allati tusamma buhairatu Lut. Yace muna gani duk wanda ya ce wannan wurin alƙarya ce sunanta Buhairatu Lut, Buhairatu Lut haka a sunan garin. Yace fa inna hadha, ya ce abin da muke gani a wannan wuri, fa inna hadha kana mawdi'ul qarya, wannan wurin nan ne mutanen Annabi Lut suka yi zama. Kullun yamurru bihi wa yara wa yushahidu, mutane suna bin wurin suna gani ne. An ce ba za a yi karin ma wurin ya hito, kullun wurin ƙahe yake, babu alamar ruwa, babu ruwa, babu alamar su, ba a iya noma wurin. Wurin Allah ya ɗebe mai albarka, ana ce mai baharatu. Da Allah ya jirkice su ko yayi haka shikenan, to wurin sai har wurin do musibar ta samu. To kaga wannan aya ce kenan hissiya wadda ake gani.
Domin Allah ya ce wa innakum latamurruna alaihim wa innakum latamurruna alaihim musbihin. Ai kuna wucewa wurin in za ku je wurin fatauci, ya ku Larabawan Makka, in za ku je ƙasar Sham, kuna wucewa ga Buhairatul Lut musbihina, kuna wucewa wurin tun da sahi, kuna ganin yadda wurin yake. Da ka zo wurin za ka yi canji, wurin baƙin ƙirin yake, bai da kyan gani, kuma ba abin da ka fitowa wurin, saboda ka wurin ba bai zaunuwa. Kaga wannan alama ce hissiya. Yace fa in kana hadha mawdi'ul qarya kullun yamurru bihi wa yarahu wa yushahidu, kama qala ta'ala, kuna wucewa ga wurin musbihina wa bil layl, kuna wucewa kuma lokaci cikin dare, afala ta'qilun, ba ku hankaltuwa da abin da kuke gani wurin. Wa ayatun ma'nawiyya, ya ce aya kuma ta ma'ana, kullu man qara'a qissatahu, duk wanda ya karanta qissan Lutu da jama'arsa, fi jami'i ma waradat, a duk inda aka ambace ta, fihi, a cikin Alqur'ani, min as-suwari al-karima, na surori masu girma, i'tabara wa ta'ala, lalle dole mutum ya i'tibari, dole mutum ya tsaya nazari, ya lalle akwai bala'i, wa ta'ala, kuma ya wa'astu, wa khafa, kuma dole mutum ya ji tsoro abin da Allah ya ma wannan jama'a. Baka taba jin azaba irin wannan ba. Yau ko jirgin sama ya tashi da kai kai ƙwallowa tsakiya ka gani, to ba zai a ce sai da an ka wuce inda su jirgi haka yawa, jirgi iyaka ta yau ga cikin giragizai, to su sai da an haka su mutanen sama na ji ƙararsu suna wayo wayo wayo, kowa na ji. Sannan sai Allah ya ce to ku jirkita, sai an ka sako, kuma da can an ka sako, kuma sakowa ba jirgi ya wace ba iyaka ce a wace nan ƙasa ba, to shi cikin ƙasa ta bakwai an ka sake su, da an ka buga sun ka tafi gaba ɗai. Babu azabar da Allah ya wadda kai wannan, saboda kushin da Allah ya da su akan girman abin da suke yi. Duk mai lura mai wa'azuwa ji wannan sai hankalin sai ya tashi. Kuma wallahi mai sauƙi ne wajen Allah, mai sauƙi ne wajen Allah. Nan ƙasa ɗaya ka girgiza ka kowa kama hankali ya tashi, a ɗan girgiza ta, a ɗan kimtsa ta, kaga ya ga mutane ke yi. To na ga ce a ɗauke ƙasa gaba ɗaya a sama da ita.
Tashi hankali.
Allah ya kare mu.
Amin.
To shine ya ce a duk wanda ya ji wannan aya ta ma'ana dole ya ji izina, ya hankaltu. Lakin man alladhi yantabi'u li hadhihi al-ayat wa man yatta'id ma ya ce, amma fa wane ne ke hankaltuwa ga wannan ayoyi ko ya wa'azu da su? Ba kowa ka yin wannan ba. Wanda wanga bayan da an kame bai ganewa, ba su mai tasiri, sai wanda ya zan lillazina yakhafuna al'azab al'alim, masu tsoron azaba su ne an masu imani. Yace ammal munkiruna alladhina qasat qulubuhum fa innahum lam yantafi'u bil aya, masu musu wanda ya zan su yi musun wato cewa za a mutu, su yi musun cewa in an mutu za a tashi, su yi musun cewa akwai wuta ko akwai azaba ko akwai aljanna ko akwai ni'ima, duk su yi musun wannan, to su kuma za su wa'azu ba. Dan wa ma tughni al-ayatu wan nuzur an qaumin la yu'minun. Duk wani abu za ka na aya, duk wani gargaɗi za ka waɗi, wallahi wanda ya imani bai ga, wanda bai imani bai gane ba. In ba a ji an damƙai ba, kuma lokacin imanin bai da amfani. Ya Allah, ka ba mu ikon kiyayewa. Allah, ka ba mu ikon wa'aztuwa. Allah, muna roƙonka ka sanya mu cikin masu amfanuwa da ayoyin Allah. Allah, ka sa mu cikin waɗanda za su wa'aztuwa idan sun ji wa'azi. Allah, ka gwada mana gaskiya gaskiya ce, ka ba mu ikon binta. Allah, ka gwada mana ƙarya ƙarya ce, ka ba mu ikon ƙinta. Allah, muna roƙonka albarkacin sunayenka da siffofinka madaukaka. Allah, muna roƙonka ka mana zaman lafiya a wannan jiha tamu. Allah, muna tawassuli da wannan ibada da muke yi ta wato watan Ramadan da sauran ababe da muke na ibada a cikin wannan wata. Allah, ka kawo mana zaman lafiya albarkacin wannan ibadodi, ya Allah. Allah, muna roƙonka ka zauna da mu lafiya. Allah, waɗanda suke mabannata, Allah ka shiryar da su. Allah, ka ba su ikon ganewa su gane. Allah, ka ba mu zaman lafiya, ka aminta da mu a ko ina muke, ka aminta da mu a gidajenmu. Allah, ka shirya mana zuri'a. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.